Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tattaunawa Abubakar Isa Ɗandago da wakilinmu na Sokoto Muhammad Adam Tudun Murtala kan halin da ake ciki bayan harin Amurka. Idan dai ba ku manta ba, a daren ranar Juma'a ne aka tashi da wani na iftila'in ko kuma wani harin bam wanda Amerika ta kai a garin Sokoto. Amurka ta tabbatar da cewa hare-haren bama-bamai da ta ƙaddamar a Najeriya ya faru ne a ƙauyen Jabo da ke ƙaramar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto. Tun da farko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Amurka na kai harin bama-bamai kan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Sai dai a wancan lokacin ba a bayyana ainihin wurin da harin ya faru ba, domin shugaban bai bayar da ƙarin bayani ba. Manta da Allah ci gaba da danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙara domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin
To har yanzu ina ƙauyen Jabo da ke yankin ƙaramar hukumar Tambuwal, inda a daren jiya Alhamis a ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hare-hare wanda ta ce ta ƙaddamar da shi ne akan 'yan ta'adda da suke da sansani a wannan yanki, wanda ta gwamnatin Najeriya ma ta ce tana da masaniya dangane da wannan hari da aka kai.
Ya ka sami yankin, ya yanayin al'ummar yankin yake?
Na'am, to al'ummar yankin dai a halin yanzu kamar natsuwa da kwanciyar hankali ta fara dawa jikinsu, a kasancewar inda waɗannan makamai suka sauka akwai tazarar alal akalla kilomita 1 tsakaninta da cikin gari na shi Jabon. Saboda bom ɗin, ko in ce makaman da aka harbo, ya sauka ne a bayan gari cikin ƙauye kenan, inda gurin da za ga ya sauka ɗin ya fashe sosai, ya yi rami, kamar yadda al'ummar garin suka tabbatar mana kuma muka gani wa idanunmu, inda makamin ya sauka ya yi rami sosai. To bayan ya sauka kuma sai ya fashe, inda baragudan suka yi gefe-gefe, so kuma duk gefen da ka je za ga alamar gurin ya cuta, ya yi baƙi ƙirin. Kuma inda al'umma suka faɗa mana cewa lamarin ya faru ne akalla ƙarfe 10 da mintuna a 11 ba bana daren jiya Alhamis, suka ga jan to da sama can kuma suka ji ƙara da kuma haske. So sun yi zaton jirgin sama ne ya faɗi. So suna zuwa sai suka fara tunanin a bom ne, a menene, jirgin sama ne. Sai da aka zo wannan guri sai aka ga abin da ya sauka gurin, kuma guri yana ci gaba da ci da wuta.
To ya za ka iya kwatanta girman bala'in inda a ce Allah ya kiyaye ya faru a kan gidaje ne?
Na'am, eh, inda ya faru akan gidaje ne watakila zai iya asasawa kuma daga nan ya zama gobara, saboda gurin ba shi da girma irin yadda mutum zai yi tunani haka. Alal akalla kamar a ce irin shagunan mu haka da muke saide-saide a Kano haka, so ka ce irin da muke kanti, ka haɗe shaguna guda huɗu, so shine girman ramin da ya yi. Sai kuma ɗaya ɓangaren da ya dira, inda kuma nan ragwazon suka sauka kenan suka ci wuta, shi ma za ka iya kalla haɗe karfan ko kuma ce girman shaguna biyu gurin da ya faɗi kenan ya cuta a wannan guri. So da ya sauka akan gidaje, eh, babu shakka in gidaje ne a haɗe su wuta za ta iya ci kuma yi wani guri, kamar zai samu makamashi kenan, wannan ya lidin naka da wannan. So amma ainihin guraren a guri ne da za ka tashi kana tsaye za ka iya nuna shi da ɗan yatsan ka haka, ba za ka ci kawai za ka kaddara shi ba da girman fili fulotu guda gaba ɗaya, gurin da ya sauka kuma da gurin da ya cuta bai haura girman fili fulotu guda ba.
Yanayin da al'umma suke, suna cikin fargabar sake aukuwar irin wannan haɗari nan gaba ko kuwa hankalinsu ya kwanta?
To babu shakka a har yanzu dai ba za a ce suna cikin nutsuwa ba, kasancewar ko a jiya babu wanda a wannan garuruwa suka ce suka samu damar yin bacci, saboda akwai doshi suna tsammanin akwai abin da zai kare iya biyo baya. A haka da ya kwanta, wasu suna zaune har gari ya waye har aka zo wannan lokaci, inda da safe jami'an sojoji, kamar yadda al'umma garin suka faɗa, suka zo suka kwashe manya-manyan faraguzan makaman da ya sauka, wanda hotuna suka bayyana za ga da Siriyan nan ba ta Amerika da sauransu, aka zo aka tattara aka kwashe. Amma a yanzu akwai nutsuwa, sai kuma kiraye-kiraye da suke yi ga ita kanta gwamnati cewar wannan gari nasu fa ba su da matsala da ya shafi harkar ta'addanci ko wani sansani na 'yan ta'adda. Lokaci ɗaya suke fuskantar matsalar tsaro a shekara shine lokacin damana, inda suke fuskantar bandit ko Lakurawa da suke yada sansani a daji.
Su zo suna ɗaukar mutane ko su yanka mutane haraji. Da zarar damuna kuma ta yanke, so daga nan kuma za su kaɗa su wani gurin, shikenan ba su ba wannan rigimar. So a wannan yanayi da ake ciki suna zaune ne lafiya, ba su da matsala komai ta security ko a ce an ɗauki wani ko an kawo hari kawai kansu face da lokacin damuna. So shi sa abin ya zo musu da mamaki, inda wasu ma suke bayanin cewa suna zaton ko dai kuskure aka ba wannan yanki aka so kawo musu ba, saboda in dai magana matsalar tsaro ce, ba za su iya ambata kansu da cewa suna da matsalar tsaro a wannan yanki ba.
Yanzu dai ba batun asarar rai ko jikkata?
Babu asarar rai in dai ba kiyashi ko tururuwa ba, amma dai ta ɗan adam babu ita, saboda gurin da abin ya sauka ma babu ɗan adam a gurin kwata-kwata, ba hata buka da zaka ce ko ta Fulani da sauransu babu. Gona ce abin ya sauka a bayan gari, alal akalla kilomita 1 tsakanin shi da cikin gari inda al'umma suke.
To me gaskiyar cewa wasu yankuna a jihar Sokoto ana cikin fargaba har a cikin gari, har wasu ma sun fara yin hijira zuwa wasu jihohin, me gaskiyar haka?
Gaskiya a yanzu dai ba zan iya gaskata wannan labarin ba, saboda in ka cire yadda zaka duk mutumin da yake cikin garin Sokoto daidai yake wanda zai baka labarin wannan abin da ya faru, daidai yake da mutumin Kano da zai baka hasashe ya ce ma ga abin da ya faru. Wanda zai baka labarin nan kawai shine wanda yake cikin garin ko kuma wanda ya je wannan guri. Amma dai inda zaka zaga mutane suna harkokin su, sai dai ba za ka rasa majalisa ko wajen masu shayi da za a dinga tattauna magana ba.
Misali, wai ganin cewa shi Donald Trump ya bayyana jihar Sokoto, hakan ba zai zama fargaba ga al'ummar Sokoton ba?
Kwarai da gaske zai zama fargaba, kamar yadda na faɗa maka, kowa yana tunanin kuma meye zai iya biyo baya, tunda an kai hari. Misali, ana ganin gogewa da ƙarfi irin na Amurka, ya kamata a ce ta samu sahihan bayanai inda ya kamata a ce ta kaddamar da hari gurin da mutanen da take ikirarin za ta kai wani, sabanin gurin da yake cikin kwanciyar hankali, kuma ƙarshe ma cikin sansa a kwance sararin gona aka kaddamar da wani abu. Mutane suna tsoro me zai iya biyo baya. An yi wannan ba a yi nasara ba, amma kuma me zai iya biyo baya? Wannan shine abin tsoro, kuma shine kire-kiren su da suke da gwamnati, tunda gwamnati ta riga ta sani, to ya kamata a ce ta san me ake ciki kuma ta san abin da aka yi a na yanzu cewa kuskure ne, ba inda ma ya shafi wasu 'yan ta'adda bane ko sansani na 'yan ta'adda ko ɗaya babu shi a wannan guri. Amma fargaba ko tabbas akwai ta, duk inda ka zo na ka zagaya maganar ake yi, amma kuma me zai faru gobe shine abin da al'umma suke gudu.